Macen da ta yi family planning, ta sa roba, ta sa implant, ta sa wani abu, jininta ya barkace, yadda take shine idan da jininta kwana 5 ne, sai yanzu ya koma kwana 7, to za ta tsaya kwana 7. Ya koma kwana 8, za ta tsaya kwana 8. Ya koma kwana 10, za ta tsaya kwana 10. Me yasa? Duk lokacin da wani abu ya auku yana sa jini ya barkace. Cikin abin da ke sa jini ya barkace shine akwai rashin lafiya, akwai haihuwa, akwai tsoro, akwai wannan family planning da ake yi. Akwai wasu abubuwa da suke samun mutane su canza ɗabi'ar ɗan adam. Akwai yunwa, akwai yanayi, akwai wani lokaci akwai ma barin wani gari zuwa wani gari, samun wani canji da wani kiɗuwa a rayuwa yakan iya sa jinin haila ya rage kwanaki ne ko su ƙaru. To yanzu muna magana ga masu family planning suke yawan tambaya, shine mafi yawan abin da ke canza jinin haila yanzu. Idan jinin ki da abin da yake yi shine kwana 5, yanzu bayan kin sa roba, bayan kin yi allura, bayan wani abu sai koma kwana 7, to kwana 7 baki sallah, kwana 8, kwana 10, kwana 11, to za ki tsaya bai sallah muddin bai wuce aktharul haid ba. A masu cewa aktharul haid kuma a haila ba za ka iya dabtin masail ba sai ka ɗauki aktharul haid. Idan bai wuce kwana 15 ba sai ki tsaya nan. Idan ya wuce kwana 15, jini ne yake zo miki saboda kin yi family planning, sai kasance kwana 25 yake miki, duk wata yake zuba. To yanzu ba za ki tsaya kwanan ki 5 kawai na farko wanda ki saba. In duk jinin da yake ya wuce ya kai wata ɗaya ko ya kusa kai wata, to za ki tsaya waɗancan kwanakin 5. Ba mun ce in kwana 7 ya kai ba yanzu 7 za ki tsaya, ko in 8, in 10. To yanzu in ya wuce ya kai wata ɗaya kullum zuba yake, ko ya kusa kai wata, to za ki dawo kwanakinki da kika saba yi, kwana 5 kike yi. Idan tafiya yake yana dawowa, yana wasa, sai ya tafi ya dawo, sai ya tafi ya dawo, sai ki kidan ya kwanakin da ki saba haila, cikin su kwana 5 ki saba haila. Don haka waɗanda suka zo cikin waɗannan kwanakin 5 sai ki tsaye da su haila. In ki tsaye da su haila, idan tafiya yake ya dawo, to in ki cika da wasu, misali ya yi kwana 3 sai ya ɗoke, sai bayan kwana 2 sai koma dawowa, sai ya yi kwana 2, to kin haɗa 5, saura sai ki wanka, sai ki yi wanka, sai ki ci gaba da sallah, sai kasance kin haɗa waɗannan kin tsaya al'adarki. A'a, abin da yake miki shine na zo miki wata ɗaya yake zo miki, to amma a ciki kina iya gane wanda a jinin haila akwai alamun da yake zo miki na haila. To wannan lokaci in ya kai 7, in ya kai 8, in ya kai 10, to za ki tsaya ga wanda ya baki alamun jinin haila. Abin da yake miki wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, har yanzu wani hali ne, wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, amma ke manci kwana nawa kike yi? A can baya na manta kwata-kwata ban sani ba, kwana 5 ne nake ko kwana 6 ne ko kwana 7 kafin in yi family planning. Yanzu kuma ga wata ɗaya yake zo min, sai mu ce ki tsaya kwana 6 ko kwana 7. Kina da zaɓi ki tsaya kwana 6 ko kwana 7, kamar yadda Annabi sai ya ba Hamna zaɓi. Sai ki tsaya kwana 6 ko kwana 7 waɗanda kin zaɓa, sauran kuma sai ki yi wanka, ki yi sallah, ki ci gaba da tafiyar da lalurorinki. Wallahu ta'ala a'lam.